To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Kasuwanci a Yau. Shirin Kasuwanci a Yau shiri ne da ke zuwa muku daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke yada shirye-shiryenta daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke duba batutuwa daban-daban da suka shafi wato tattalin arzikin ƙasa, hada-hadar kasuwanci na kowane irin nau'i, noma har ma da kiwo da makamantansu, koyar da sana'o'i da sauransu. To kamar kullum a yau muna tare da baƙuwa ta musamman domin duba wani maudu'i a cikin wannan shiri na wannan rana. Amma kafin na gabatar da baƙuwan da kuma bayyana muku maudu'in da muke ɗauke da shi, za mu ɗan tafi takaitaccen hutu. Idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To kafin mu tafi hutun, kada ku sha'afa dai wannan shiri na Kasuwanci a Yau yana zuwa muku ne daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke yada shirye-shiryenta akan wato decoder Star Times a lamba 142 ko kuma 414. To a yau bakuwar namu ta yau wadda za mu duba maudu'in da ya shafi tsadar wato kayayyakin musamman fulawa na biredi da kuma wato ƙwarewar mata ko muhimmancin mata su ƙware a wajen kasuwanci da kuma sauran sana'o'i a ta fuskoki daban-daban. Wato ita ce Hajiya Farida Abubakar, wacce ba bakuwa bace, ta saba shigowa cikin wannan shiri, ko in ce ta taɓa shigowa cikin wannan shiri. Hajiya, barka da zuwa.
Barkanmu.
Yawa, kin taɓa shigowa, kusan ma zan iya cewa ke ce bakuwa ta farko da muka fara wannan shiri na kasuwanci tare da ita.
To.
To barkanki da zuwa a karo na biyu.
Barka ka dai.
To a farko, a matsayinki na shugabar kamfanin biredi, wato ɗaya daga cikin kamfanonin biredi da zan ce da suke wato hada-hada a nan babban birnin tarayya Abuja, a kan wannan gaba da ake ganin cewa yaƙin da ke tafiya a ƙasar Rasha da Ukraine zai iya shafar harkokin tattalin arziki har ya zo ya shafi maganar alkama da biredi, ya kika kalli wannan hasashe?
To kamar ma in ce maka ya hau.
Ya ma hau ko?
Ya ma hau.
To.
Ya ma hau because lokacin da muke taking inventory, irin abubuwan da za mu saya for the week, sai ake mai sai da fulawan ya kira ni ya ce ai fa inda muka saba sayan fulawa yanzu ya ƙaru fa. Eh, to kaga ka zan ce maka ya hau.
Ya hau, eh.
Ya hau da me zan ce, kashi nawa ne ma zan ce ne, because da za mu iya mukan saye shi akan 2500, amma yanzu ya ƙaru da 15, an ce 22,000. To ka gani, which in ba mai hankali ba, yanda ake batun faɗan Rasha nan da Ukraine, abin zai ƙara hawa.
Lallai ya ƙaru, Gaskiya ne.
In dai ba a ce gwamnati ta maybe ko tana da inda take aje fulawa ba, maybe ta ga tsadan yayi yawa ba, ta ce ta fito mana da shi, ta yi subsidizing mu rinka saya daga wurinta ba. To in ba haka ba lalle kuɗin fulawa.
To, Kamar yanzu alƙaluman da ke bayani suna nuna cewa kusan ita wannan ƙasar Rasha duk duniya ita ce ƙasar da ta fi kowace ƙasa yawan a samar da alkamar da ake amfani da ita a duniya. Ana ganin tana samar da kusan kaso 20 na yawan fulawar da duniya take amfani da ita. A sannan kuma ita ma ƙasar Ukraine ɗin, ita da Rasha ɗin, a shekarar bara alƙaluma sun nuna cewa su kaɗai sun samar da alkama ɗaya cikin huɗu Na wato alkamar da aka yi amfani da ita a duniya gaba ɗaya, su ƙasashen guda biyu. To kuma yanzu su ne wannan yaƙi ya faɗawa.
To, haka ne, domin mu Najeriya ba mu noma alkama ai. Wanda noman da muke yi, ina ji 1% zan ce.
1% ne ma, eh.
Eh, wanda muke noma kuma wanda ma muke ci, wanda muke noma abin da muke ci kuma in da a ce kowane gida zai ci alkama, wannan 1% ɗin ma ba ma zai isa ba, zai je ko ina ba.
To amma menene kike ganin yake hana nomar alkama ɗin? Saboda na ga babban banki da kansa ma ya fidda wannan jadawali na cewa ita alkama ita ce kamar abinci na uku da aka fi yawan amfani da shi a Najeriya. Amma kuma Najeriya na iya samar da kaso 1 ne kawai cikin 100 na alkamar da ƙasar ke buƙata.
Eh to, sun ce kashi menene, su ne na uku ko, but amma ni sai ga kamar in aka ce ma ko na ɗaya ko na biyu ma, ni ba zan ƙaryata ba.
To Ya fi alkama za ta fi a shinkafa?
Eh mana.
Ta ina?
Domin nawa buhun shinkafa yake, nawa kwanon shinkafa yake?
A ina nufin yawan amfani da alkama da ake Eh, buhun shinkafa 26, 27, 28.
Eh, abin da nake so in ce maka kenan. To, shi kuma alkama, shi kuma in ka samu fulawan shi, ba kowane gida ba ne zaka ga ya sayi shinkafan nan ba. Da ɗan kaɗan fulawa wata za ta kwaɓa fanke. Da ɗan ƙaramin fulawa za ta murza taliya, local taliyan nan da dai za a samu dai a ɗan ɗiga mai a ci. Ka gane? Amma shi shinkafa sai ka je sai ka siyo ta ne. Ka gane? Ba wai sai kana da kuɗi da yawa za ka saye ta.
Sannan ga ɗan wake.
Ga su ɗan wake. Yanzu da ne ake amfani da garin wake a haɗa a yi, amma yanzu da fulawanka za ka yi ɗan wake. Su me ake ce mashi wannan wainan da su, duk abinci ne da gida irin marasa galihu suka maida shi abinci abinci sosai. Shinkafa za ka ga su ce bai fi su ce sun ci shinkafa sau ɗaya a sati ba ko sau ɗaya cikin kwana 3 ba. Amma wannan fulawan dai ko mun ƙaƙa dai, in dai da kwaita dai, za dai a san da za a sarrafa shi. So ka gani, sai ga alkama, wannan alkama shine mafi rinjayen abincin da ake ci a gidaje. Eh, domin in ka diba ka gani, mene ba ka yi da fulawa? Komi kana yi da fulawa ai. Ka yi biredi. Biredin nan mutane yanzu gidaje ɗaya ne zaka je ka iske yau sun soya maka doya ko sun soya maka dankali. Sun kwamace su sayi wannan biredin na ₦1, wai 100 naira, 200, wanda dai za su ci su kutsutsura ma 'yan yara, ko ba su sha da ti ba, za su sha da ɗan ruwa ko da ɗan koko da ke nan kusa.
Kusan ma za a iya cewa wannan biredi shine za a ce gidan talaka da mai kuɗi, mai mulki, ko ina ka je sai ka Biredi haka.
Duka ana cin shi. Sai ka samu wannan biredi. To ka gani, yawanci ba abin da ko mene ana yi da fulawa. So
To amma ƙauyuka ne watakila za a cire su daga cikin wannan lissafi, kasancewar watakila a ƙauyuka an fi amfani
To ina aka fi cin abincin? Ba ƙauyuka ba, mutane nawa ne ke cin abinci?
To me ƙauyuka suke yi da fulawa?
Shine nake ce.
Baya ga biredin ma ai ba ko ina, ba kowane ƙauye ake samu.
Ka je ka ga yadda ake buhun menene, biredi.
Ana shiga da su
A ƙauye sai a rana sai a maka buhu 100 na biredi. To ina ake kai shi? Duk na ake cinye shi ai. Sai ka je ka ga wata sana'anta kawai gurasa ne. Ta kwaɓa gurasa kawai wanda za a ɗan samu kuli-kuli da mai, ana yawo a ci.
A ita ma gurasar alkama ce?
Fulawa ne mana.
Fulawa ce ko?
Fulawa ce mana.
Oh, to amma watakila dai ita akwai mix da ake mata ko. Ni ban san yadda ake gurasa To.
Fulawa ce malam. Sannan kuma ga ɗan wake.
Ga cincin.
Ga cincin in za a yi biki, ga fanke, ga a murza menene, taliya. Wannan taliya, local taliyan nan wanda kawai za a saka mashi ma mai da magi, ka zauna ka ba ma yaron kai ci. To ka gani?
To wannan dai ya nuna akwai aiki sosai a Najeriya wajen ƙoƙarin farfaɗo da wato noman alkama.
Haka dai da kwai gaskiya, gwamnati na da aiki a gabanta sosai. Do dai na san dai da kwai program da suka fito da shi, kamar CBN da ta fito da shi na tallafa ma manoma wajen harkan Wajen noman alkaman.
Anchor borrowers ko?
But amma the problem is saboda insecurity inda mutane ne suke zuwa gona.
Rashin tsaro.
Eh, mutane ne suke zuwa gona.
Da kuma matsala ai. In ba tsaron aka kawo maganin wannan rashin tsaron ba, noma da wuya kaga an koma noma. Wata sa'i ma za su bar ku je ku yi noman, amma at the end of the day wannan amfanin gonan ya gagare ka cirewa. Wata sa'i kuma yunwa yana sa mutane da yawa, na sha jin labarin cewa sun yi noma, kamar sun noma masara, sun ya kai lokacin da ya kamata a je a harvesting, amma za su je su iske rabin mutane sun kwashe sun je sun ci, ba wai su sayar ba fa, su je su sarrafa a gidan su ci. To ka gani Da kwai matsala a wurin.
Haka ne, an samu matsala.
In kana expecting ka samu buhu 100, ka zo ka samu maybe buhu 50, to ya za ka yi?
Baɗi ba lallai ka yi noman ba.
Ba lallai dole ka yi domin sai ka nemi kuɗin da ka mayar ma wannan inda ka je ka karɓo ka yi a wajen Anchor Borrowers ɗin, sannan su baka wani.
To amma me yasa kamar ku kamfanonin da ke sarrafa wannan biredi ana amfani da ita, tunda kun san amfanin
Noma.
Yawa Ita fulawar, me yasa ku ba za ku assasa noman alkaman ba ku riƙa yi da kanku?
Fulawa. Ina ka ga filin mu kamar mu da muke nan Abuja, ina muke da filin da za mu yi noma alkama? Ai ko ina ji da kwai soil inda Eh, ƙasan da zaka je ka noma, kamar ina gani kamar ta su arewa nan suna noma alkama ai.
Oh, ƙasar da To ai Katsina, jihar da kika fito, ana sai dai ko Rashin tsaro kuma.
Ana noma, to ina nan. Ina nan, ya za in je in noma a can?
To.
Da kwai matsala ai.
To amma dai a ce Najeriya tana samar da kaso 1 kawai cikin 100 na alkamar da ake ci, duk kashi 99 daga waje ake kawo shi. To ta ya ba zai yi tsada ba?
Dole zai yi tsada. Ainihin inda a ce gwamnati za ta gane, ka gane, ta maybe ta keɓe wani, ta samu inda alkaman ake noma alkaman, sai ta keɓe wuri daban, ta keɓe, ta samu land, ka gane, babba, sai ta samu manoman nan, ka gane, directly ta rinka dealing da su ba tare da middle man ba.
Wanda zai shiga tsakani.
Tsakani ba, eh, directly ta ce to ga fili nan, ta ce tana da hekta 100, ga fili nan, kai wannan noma kake, eh, ka zo za mu baka hekta 2, za mu baka, ka gane, su kawo masu tsaro, duk abin da suke buƙata, seed, fertilizer, komi ta kawo masu ta ba su. Ya kaci kawai so take ta su noma wannan wuri. In suka noma su, ka gane, sai su saya daga hannunsu. Haka ake yi a maimakon a samu middleman. Kaga gwamnati ta samu kuɗi, su ma sun samu kuɗin za su ciyar, ko su employ su as direct labor, ka gane, ko kuma su ba su filin, su ba su kayan.
Eh, zai ma fi ba su karsashi a ce nasu ne.
Eh, yawwa. To kaga irin wannan za a haɓaka noman sosai, ka gane abu? Eh, to irin haka yawanci zaka ga yawanci ƙasashen nan da suka ci gaba, yawanci haka suke yi ai. Da wuya ka ga manomi ya ɗauki a ce zunzurutun kuɗi miliyan 10, miliyan 20 ya sa a noma. Yawanci duk da gwamnati suke aiki. In suka yi dai sai a sharing formula ne ake yi kawai.
Sai a raba riba.
Sai a raba riban a kan da za a yi. To kaga irin wannan ya kawo mana sauƙi. Sannan kuma haka kazalika yanzu zuwa lokaci kaɗan zaka ga shi ma masara an shiga wani yanayi. Yawanci masu hidiman kajin nan su ke karɓa sai su maida shi abincin kaji. Bacin mu ba mu ci mun ƙoshi ba, amma ana ya za ka ga da kwai specific lokaci da
Oh, sai mutane ya kamata sai mutane sun ce sun koshi kafin a yi magana.
To kajin mutane nawa ke ci? Eh. Ya kamata a ce in za a noma na kaji, a noma na mutane, ba wai abincin da mutane su ci ba shine za a ɗauka a ce za a sarrafa abincin kaji da shi ba.
Gaskiya ne.
Ka gani da kwai matsala. Kuma irin wannan bai kamata a ce gwamnati sai ta jira sai abu ya ƙare ƙarƙar ba sannan a ce za a shigo ko a kawo wani ko ya kamata a ce yearly da kwai sun making plan.
Kowace shekara.
Eh, da kwai sun making abin sun ce a'a, to so zuwa lokaci, let's say May, June, ake fama da matsalan wannan abun. To kafin May, June ɗin a saka a saki kawai, yanda ko da May, June ɗin yayi, wannan abincin da suka saki zai breaching gap ɗin. Ka gane ko? To amma kuma babu wannan plan ɗin.
Haka ne.
Ba wanda zai zauna yau ya ce ya yi ma gwamnati wannan tunanin. Kowa gani yake kawai ya zai yi shi ya samu.
To amma a ganin ki, me yasa gwamnati ta fi karkata akan noman shinkafa tunda ta aiwatar da canjin Wato harkokin tattalin arziki ko rage dogaro da man fetur, sai ta koma ta raja akan shinkafa. Amma dai mun ga yadda shinkafar ta yi tasiri, har a kwanakin baya shugaban kasa ya kaddamar da dalar shinkafa ta Abuja ta farko, wacce ta girgiza ba ma Najeriya ba, duniya gaba ɗaya.
Eh to, ka san wannan si shinkafan su daman suna so su hana shigo da shinkafan. Yawanci shinkafan da ake shigo da ita, foreign shinkafan nan, duk in ka diba ka gani, duk gurɓatacciyar shinkafa ce, irin chemicals ya yi mata yawa.
Wacce ake shigowa da ita?
Yawanci ba, saboda wannan preservative da ake saka mashi. But amma kaga da suka zo suka hana, sai suka inganta Na cikin gidan kuma, which is a good, sun taimaki mutane ne, mutane sun yi noman shi sosai, ka gane?
na cikin gida.
To kuma sai mutane sai suka manta da cewa banda shinkafa muna neman masara, muna neman wheat, amma duka mu sai muka rinjaya akan shinkafan.
Raja kuma, To ai wannan na da yake nuna cewa an fi cin shinkafar kenan. Ko har yanzu dai baki yarda?
Eh to, to amma yana ina shinkafan? Yana ina shinkafan?
Sai wane da wane kenan har yanzu kike ganin.
Sai wani da wani suke cin shinkafan. Na je kwanan nan, na je Katsina, yadda na ga mutane ke fama kai, wasu ma in ok a ce ka ɗauki shinkafan ma ka ba su, sun kwammace su je su sayar, su so taliya su zo su aje a gidansu. Ka gane irin wannan abu? Ya gani suke, to su wannan shinkafa me za su yi da shi? In sun ci su dafa shinkafa, let's say ka ba su buhu ɗaya, to gida da yawa ne in Nawa kwano nawa za a dafa?
Haka ne.
Bai fi a dafa shinkafan nan su huɗu ba, let's say kwata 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 ya kare. But amma in suka ce to bari su sayar, sun sayar da shi akan let's say ma 26, 26,000. Wannan 26,000 ya ishe su sai taliya, su sai fulawa, su sai magi, su sai gishiri, komi na abinci zai ishe su saya, kila koma na wata ɗaya su saya su aje. Ka gani? To.
Haka ne. To yanzu Hajiya, mu shiga cikin maganar kasuwancin biredin gadan-gadan. Mu fara da kamfaninki.
To, wannan kamfani.
Eh, ya shiga uku ko? Ya fara samun wasu rassa a wasu jihohi ko dai har yanzu dai tukun A nan Abuja ne kawai.
Mu fa muna nan Abuja. Muna nan Abuja, amma muna sa rai za mu buɗe. Ka san problem ɗin ne? Matsalan shine yanzu a ce mun fara tafiya, ai kwanaki da fulawan ya hau ya ɗan sauko, har muka ɗan samu ɗan sauƙi. To yanzu kuma ya sake hawa. Wannan fluctuation na price, ka gane, yana ba mu matsala sosai. Riban da ka samu na ɗan lokacin nan, sati ɗaya, sati biyu, sati uku, to ka koma kasuwa kuma wannan riban da ka samu zai koma cikin
Ah, to amma duk abin da ka kashe ba riba kake nema ba?
Eh, to amma yanzu, okay, to yanzu da hawan shuga ya koma 24
24,000.
Da 500.
To.
In to fulawa ya koma 22.
Fulawar.
To wannan kuɗin da ka ɗauka ka ƙara ka sai buhu, ya za ka fido shi bacin har yanzu kuɗin fulawan yana, kuɗin bread yana nan da yake?
Oho, to me yasa ba za a ƙara kuɗin biredin ba?
Kwanaki an ƙara, mutane suka yi ta kuka ba kuɗin. Ka gane? Suna cewa da kwai yunwa, ba kuɗi, ba kuɗi. Lebura ne zai ci maka biredi safe, ci da rana, ya ci da dare. Ya sai biredi ₦100, ya sai ruwan ₦20. Daman kullum budget ɗin shi kenan.
Allah sarki.
To ka zo ka ƙara mashi 120, ina zai samu 20 na da zai sha ruwa? Pure water ma yanzu 20 naira yake.
A Abuja.
A Abuja. To ina zai samu 20 na zai ƙara sayan, bacin kuɗin leburancin su da suke yi yana nan da yake, bai karu ba. Haihuwa ake, baki ƙara ci ake yi, ka gane? Nauyi ƙara faɗa, tunda yaran da kake da su da sun wuce primary 1, primary 2, primary 3, kuɗin school fees zai ƙaru sosai. A ziyaran kana sama, kuɗin school fees yana ƙaruwa. To ya za ka bicin wannan gap?
Do ala tilas kuka dawo da farashin baya kenan.
Ni dole. To yanzu ina zaune ma jiya ina tunani, na ce to da waye abubuwan nan suke kai, in ka ce zaka rufe gidan biredin ka, ka koma baya. In ka ce zaka ci gaba kuma, still ka koma baya. To ta ina gwamnati take so mu fara? Maganan gaskiya ne, in suna so su fito da policies da ya Tsare-tsare, ya kamata a ce su rinka tunani.
Tsare-tsare.
Ni ban ma ba a ce su je su yi case study ga talakawa, irin mutanen da suke fama. In aka ƙara wannan, ya zai impact rayuwarsu? Ka gane? Yanzu ba wahalar mai ake ba? Ana cewa za a ƙara mai, amma sai muka fara wahalar mai, amma komi ya tashi.
Haka ne.
Komi gabaki ɗaya duk, hatta kuɗin mai, kuɗin tafiya mota da zaka shiga ya ƙaru.
Tafiye-tafiye, haka ne.
To salary yana nan yanda yake. Mutumin da ke ɗaukan 30,000 yana nan 30,000 nan, but amma kuma in yana kashe 10,000 a ce na logistics kawai, sai ya kashe 15 yanzu.
Komai da Haka ne.
To ta ina za a fara? Balle mu zo mu fara tunanin za mu ƙara kuɗi. Dole in muka kai wani stage, ko an ki ko an so, dole za mu ƙara kuɗin bread. But amma ba mu son mu kai lokaci. Muna so gwamnati ta zauna ta yi tunani me ya kamata. Ai muna da ministers, da kuma minista na trade and investment, da kuma minista na labor, da kuma na agric.
Na gona, eh, ga labor,
Waɗannan ai interlock ne gaba ki ɗaya. Ya kamata a ce su zauna su fito da yadda za su yi su taimaka da in da more kuɗi na exchanging hannu a in talakawa, mutanen gari, da more su ma za ka ga suna samun kuɗi ai.
Ita gwamnati.
Ita gwamnati. To komai ya zo ya tsaya ya yi cik, kowa yana kallon kallo. Ya za a kwanan nan an ce an ƙara kuɗin wuta. Kwanan nan an ƙara kuɗin wuta. To ina kake son mutane? Ba wutan, an kawo maka bill, da kwai wutan, an kawo maka bill. Ta ina za ka fara?
Lalle akwai aiki.
Da kwai aiki. In ka saba shan, yanzu ba inda zaka je ka ce zaka sayi unit ɗin 5,000 ya ishe ka.
A wata.
A wata? Ana maganan kwana ɗaya, kwana biyu.
Unit na 5,000 ya ƙare?
That's it. Yes, ya ƙare. Zafi ake yanzu, dole sai ka kunna AC in kana da AC. In kana amfani da gas ya yi tsada, wasu suna amfani da electric. Element yana jin wuta. Ana guga.
Da sauran.
Ana hidima wasu abubuwa da in dare yayi dole za a ga haske. A kunna TV. To in ba a samu wannan, in ba a samu sauƙi ba, ta ina mutum zai ci gaba? Ka bar shi akan salary in 30,000 kawai. Bai yiwuwa ai.
To akwai buƙatar dai a sake inganta wannan ɓangare na.
To.
To har yanzu ana ta rigima da gwamnoni, wasu mafi yawan ma gwamnoni ɗin akan ma ƙarancin albashi ɗin nan. Ina jin jihohi biyu ne ko uku ne kawai ma suka yi amince za su bi.
Ina ji, sorry to say, amma ban taɓa ganin worst governors kamar wannan present governors ɗin ba.
To.
That's it. In maganan gaskiya ake bi da kuma ana tunanin yadda za a ci gaba da ƙasa, ba a taɓa worst governors ba kamar yadda aka a wannan.
Amma ai maganar ta jima, da tsawon lokaci ake ta ƙoƙarin yadda za a yi wannan doka har aka yi ta kuma har ake ƙoƙarin,
In suna neman in suna neman ƙuri'un mutane, in suka rinƙa yi maka alƙawari, suka rinƙa yi maka alƙawari yadda ka san su suke da kansu.
Alƙawura,
You understand? Su za su gaya maka komi.
Haka ne, amma in sun ɗare kan kujeru.
Da sun hau, ba abin da suke tunani sai 'ya'yansu, abin da za su ci, 'ya'yansu ci, jikokinsu ci.
Kan waɗanda ma kila ba su zo ba.
Wanda ma ba su zo ba, ana planning yadda za a aje musu ci, which is so unfortunate. Ko wanda suka ba ƙuri'un nan, kun je kun same su kun ce, ko da yake muwa muna da laifi. Yes.
Mu masu jefa ƙuri'a.
Eh, now ina so yanzu a ce ina so ka zaɓe ni. Ai ina zo na same ka, first abin da zaka ce mu, me zaka kawo mani?
Haka ne.
In terms of ci gaba a community ɗin.
Ba kuɗin da zan ɗauka.
Ba kuɗi da zaka kawo ba. Sai an kusan zaɓe zaka ga mutum ya ɗauki keken ɗinki, ya ɗauki wheelbarrow, ya ɗauki kayan shusha ya je yana kai ma mutane. Tun da can Bai yi ba sai yanzu da yake neman ƙuri'u kuma yake neman.
Me yasa bai yi ba? So irin waɗannan ke kina ba da shawara a daina karɓan kayayyakin, sai dai a ce ga abubuwan da al'umma suke.
Ok, yanzu kamar masu neman ƙuri'u, da wuya su zo wurina, su zo wurin ka su ce ka zaɓe ni. Saboda me? Domin sun san kana da ilimin da zaka tambaye su me zaka kawo, me zaka yi min, me zaka kama community ina. Ko ni baka ban ko sisi ba, ban ma bukatan sisin ka, but amma me zaka kawo ma community ɗinmu? That's it. Allah yana ga maka, in ka tambaye shi wannan abu guda ɗaya, kura maka ido zai yi. Zai ce ma a zuciyar zai cinka cewa me ya kawo ni, wani dalili ma yasa na tunkari wannan matan.
To ai wasu na cewa watakila idan baka karɓi tayin kuɗi da aka yi maka ko irin 'yan waɗannan atamfofi da sabulu da ake rabawa, kila sadda suka ci zaɓen za a ce banza ya barka, ba za ka ma sake
Sabulu nawa in aka baka sabulu guda ɗaya, wanki nawa zai maka?
Ko ita atamfar.
Atamfan wanki nawa za ka saka ta yau, ka saka ta gobe, ta ɓaci.
To.
Ta ɓaci. So in ba wannan voters, shi yasa wata sa'i nake mamaki irin masu influencers ɗin wanda suke social media suna influencing mutane. Let's say A Instagram ka ga irin su Malama Aji and other stuff, yanda suke da magoya baya sosai. Yau in ta ce gashi da gudu wata yanda take, yanda mutane ke jin magana influencers ɗin, ba su jin maganan mazajensu ko iyayensu a gida.
To.
Ba za su yi amfani da wannan
Damar.
Daman da Allah ya ba su ba su yi voters awareness ba, su rinka fahimtar ma mutane kafin ku jefa ƙuri'unku, ku san meye ne wannan zai kawo mana a community ɗinmu, me zai yi, you understand? Ba wai kullum kawai rinka kawo mana keken ɗinki, yana kawo mashin, yana me yake, me wannan impact ɗin zai bayar?
Gaskiya ne.
Babu. In kana jin yunwa aka baki keken ɗinki, first abin zai zo maka, kasuwa za ni in sayar da shi.
Eh, yawanci wasu ko na sayarwa.
Ka gane? So why not ka kawo mana abu? Ba mu da makaranta, youth mu sun gama makaranta suna son employment. Asibitin mu babu
Magunguna ko kayayyakin
Yauwa, sannan kuma a'a, in muna fama da matsalan wuta, ya za ka yi ka kawo mana wutan nan? Ai za a iya rubuta shi, duk da a ce politics babu agreement ɗin nan, but amma da ko abubuwan da za ku yi da lalle lalle wannan mutum yana ya aka yi da kudu da arewa da muna neman ƙuri'unsu, da muka je muka same su, ai sun kawo, suka ce ga abin da suke so, ga abin da suke so, ga abin da kuma dole muka ba su.
To Hajiya, za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo zai mu ɗora daga inda muka tsaya.
To.
To jama'a masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna ganin yadda tattaunawa take kayawa tare da Hajiya Farida Abubakar akan maudu'in da ya shafi wato tsadar fulawa musamman, da kuma yadda ya kamata mata su kware wajen, ko mata da matasa, wajen sana'o'i da kasuwanci. Za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu. Madalla, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci, wanda kuma kafin tafiya hutun muna tattaunawa ne da Hajiya Farida Abubakar, ɗaya daga cikin 'yar kasuwa kuma mai kamfanin sayar da biredi a nan babban birnin tarayya Abuja, wacce muke tattauna maudu'in abin da ya shafi hauhawar farashin wato fulawa, musamman yaƙin da ya barke tsakanin ƙasar Rasha da Ukraine, wanda ake ganin cewa zai ta'azzara ko ya ma fara ta'azzara harkokin tattalin arziki da suka shafi har da alkama da makamantansu. Hajiya, barkanmu da dawowa.
Barka ka dai.
To madalla. Kafin mu tafi da mun fara maganan, na so mu kalli yadda farko ma tukun kike gudanar da wannan kamfanin. Mutane za su so su bibiye mu su ga yaya ake, me ake buƙata da me da me na mashina da waye a zo a fara yin wannan biredi, yaya kuma ake ɗawainiyar fita da biredin nan zuwa wajen da ake saida shi, daga wajen saida shi, kuma yaya karɓuwan abin nan ɗin ga mutane. Duka irin waɗannan abubuwa ne da masu kallon mu za su so ji. Farko mu fara da sunan biredin ma.
Ah, sunan bread ɗin 99J Bakery.
Ehe, 99J.
Eh, amma za ka ga mutanen da muke kai ma za ka ji suna biredin Hajiya.
Eh, biredin Hajiya. Eh, to.
To ya danganta da yadda za ka fara, kake so ka fara gidan biredin. In kana so ka yi local gidan bread ne, abin da za ka buƙata abin oven ne za ka buƙata. Sai local mixer.
Gasa biredin.
Eh, sai mixer. Wasu ma kamar in ka je irin ta su gidan nan, ƙarfi kawai suke saka sai ta kwaɓa shi. Ka gane?
Oven ta za ki ga kamar ta ƙasa da ake ginawa.
Eh, yawwa, sai kuma kaman sai kaman wuri kaman bath in za a zuba kayan kwaɓin, sai a yi ta amfani da ƙarfi kawai a ta cura shi.
Amma ku nan ba haka kuke?
A'a, mu nan kaga muna da oven, muna da mixer, muna da molder. Eh,
So kusan ba abin da dai ɗan adam zai sa ƙarfi ya yi, duk mashin ke.
A'a, da kwai.
Oh, kamar me?
Kaman kaga bread, muna babban bread ne, babban gidan bread ne. So dole duk da molder na molding, mai mashin da ke molding, wata sa'in muna sauri da kwai masu yi. Suna yi, suna molding, suna shaping din bread din.
To. Eh.
Eh. So
Kamar wannan curi ɗin kenan shine shi ake nufi?
Eh, kamar aka yayyanka bread din, curawa din a sa cikin pan.
Eh, oh, oh.
Dole kuma sai an samu wanda zai rinka saka cikin pan da wanda zai rinka loda yana saka cikin oven da mai cirowa.
To, to. To shi mixer ɗin idan aka zuba fulawa da ruwa shikenan kawai sai ka jira shi ya gama.
Kaga eh, zai maka ka jira shi ya kwaba maka, ya maka milling gabaki ɗaya, sai ka zo ka
To, to.
yayyanka. Kana saka cikin mashin, wani na yi da hannu, ana yi ana kasan da yake shi kwaɓin biredi abu ne da bai son ɓata lokaci. Saboda zaka ga yana kumbura, yana hawa, yana hawa.
Na'am.
To haka abun yake.
Oh. To in an fara dai bai kamata a tsaya ba.
In an fara bai kamata a tsaya ba. Sannan kuma abubuwan da muke buƙata, kaga a flour, sugar, yeast, butter, gishiri, madara. Ga wasu kamar in muna special bread muna sa irin su kwai, madara a ciki. Eh.
To ƙwai ɗin shine wanda special, menene ake nufi da wannan special?
In muka ce kamar special bread, muna nufin kamar let's say bread ɗin kwakwa, bread ɗin cinnamon ko bread ɗin fruits. Eh, ko kuma irin buns bread ɗin nan. To su ake ce ma special bread.
Eh. Ko su ne wanda kuke kaiwa manyan kantuna, supermarket da ake?
Eh, ni ban cika kaiwa supermarket ba.
To.
Eh, amma ni abin da nake ga special bread, in kana so zaka kira ka ce kana so. Sai a yi maka.
Oh, sai a kawo. Oh, sai a yi maka.
Eh, eh, sai a yi maka.
Oh, to, to.
Eh, sannan kuma in muka gama kaman bread ɗin, da yanda muke da muka fara da farko, ni ke saka a cikin mota na sai in je in kai har na samu market.
Oh, to. To.
Eh, sai yasa ake kiran shi biredin Hajiya ko na ko Hajiya bread.
Biredin Hajiya, eh. Amma ba ko ina dai kike kaiwa ba a lokacin.
Ko ina. Kaga daman market ɗinmu a Life Camp, Gwarinpa, Wuse 2, Garki da Utako. Eh, Da nan Jabi.
Jabi fa? Eh, da nan da Jabi, eh.
Eh. So kawai da an gama aka sa a leda aka kulle, kawai sai in ci a loda mu a mota. Sai mu je.
To.
In na je na sai in buɗe, nawa kake so? Wata sa'in tafi da yarinya na mai saida mun bread, wata sa'i kuma ni kaɗai ce. In na je su in suka gani ni kaɗai zaka ga sun zo da kwanduna a cikin motan daman, sai su zo. Abin da suke so sai a ba su, sai su tafi, sai su kawo kuɗi.
A'a, to amma zai zama wannan da sassafe kenan fa.
Eh, ka san da kwai bread ɗin da yawanci mu abin da muka lura, yawanci bread ana cin shi da safe, ana cin shi da rana, ana cin shi da dare.
Ko kuwa?
Ka gane?
Eh.
So na safen ni abin da muke yi, a maimakon mu yi aikin dare, saboda ka san aikin daren nan sai ka ga kwaɓi ya fito, ban dai san aikin dare.
Ba yadda aka so ba.
Eh, muna yi da safe kuma mutane sun fi son biredi da zafi.
Eh, haka ne.
Ka gane?
Eh.
To da zafin nan in aka fitar da shi sai a je a kai musu.
Kamar ƙarfe nawa kenan?
Wata sa'i za a fita wajen ƙarfe 1, wajen ƙarfe 2.
Oho, to da rana kenan, yauwa to.
Eh, sai a je a kai musu. Zai maye gurbin, kaga sun saya da safe.
Eh.
Za su buƙaci na rana. To wannan gap ɗin muke kullewa.
Eh, haka ne. Ah, to, to.
Eh, sai su saya. So in muka koma da safe bread ɗinmu ya riga ya ƙare.
To.
Haka muke yi. Ka gane? Eh. So ba wai ba mu irin fitan nan tun da sassafe, a'a.
Eh, to yanzu da likafa ta ci gaba, mutane ke zuwa kamfanin su riƙa saya.
Eh. Suna saya. Eh. Suna saya.
Eh.
Yawanci kaga kamar 'yan Jabi da yake kusa da village muke. Su ai zuwa suke.
Eh, da kansu.
Da kansu suke zuwa suna saye.
Eh.
Eh, saya suke su zo, suna son shi da zafi. Haka za su ce a ba su bread su saya su tafi.
Wasu kuma motocin kamfani su za su kai biredi.
Eh, wasu kaman gaskiya 'yan Jabi ba mu cika ba, motan kamfani ma bai zuwa yana. Eh, su da kansu suke zuwa.
Eh, sun da kusa ne. Eh, eh, eh.
Kusa muke sosai. Eh, sannan kuma sai muka samu kaman distributors da suke zuwa suna ɗauka.
Eh, masu yi muku safarar.
Su kuma aikin su, eh, shiga suke wurin su ɗaki biyu nan ƙauyukan nan da ke can ciki. Sai su je su kai musu su sayar. To haka muke yi.
To. To yanzu ya kai kamar kimanin ma'aikata za su kai nawa?
Eh, ma'aikata na yanzu za su yi kaman 10. Eh, mun fara da biyu, uku.
Da biyu, eh, da biyu, uku.
Da uku na fara.
Ah, to, to.
Eh, A hankali a hankali muka da rabin buhu muka fara da. Muka fara, muka fara, muka ƙara ɗaya, ya zama buhu ɗaya. Muna yi haka dai, haka haka, har muka zo yanzu ga bakwai, takwas.
To Allah ya sa a fi haka kuma a buɗe wasu rassan a waɗansu jihohi kamar yadda wataƙila a fara da Katsina bayan.
Shine next target ɗina, insha Allah rabbi. Shine next target ɗina.
To Allah ya sa.
Amin.
To na san Hajiya kina da dabaru da yawa, duk da dai yanzu kin zaɓi tattara ƙarfinki duka akan abin da ya shafi biredi. Amma kuma kina da dabarun kasuwanci da yawa waɗanda ko a shirye-shiryen da kike na gidajen rediyo a nan, in an ce shirin Hajiya Farida ne, mutane sukan saurara su ji irin ilimin da kike gaya musu a ciki, musamman ma mata da matasa ɗin.
Nakan taɓa. Eh to, banda gidan bread, gaskiya na kaman ko kwanan nan ma ina sai da yake na ga sallah ya zo. Wato shi kasuwanci da ko wani abu, in ka lura lokacin da mutane ke bukatan abu, sai ka channeling ƙarfin ka zuwa wurin. Ka gane?
To Sai ka ƙara faɗaɗa.
Eh, kamar yanzu da na lura sallah ya kusa, ka gane, yawanci in kuma sallan kama a ce an fara azumin, sai ka ga kaya sun hau. Ka gane?
Eh, haka ne.
To yanzu mutane suna dabaran sai kaya da wuri, ka gane? Sai in je in saro atamfofi, sai in kawo musu, ka gane? Wanda ta zo saya ta ce, "A aiko ina bukatan gyale kala kaza," ka gane? Ban da shi, but amma zan ce bari za a samu maki. Ka gane?
Eh.
Sannan kuma ina da abokiya da ke da gyaleluwan, zan ce mata, "Ke wane, eh, ki zo ga ana neman gyale so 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 kaza, in kina shi turo." Eh, to ka gani, at least mutum ya kayi ma mutum hanyar sayan kayan shi. Sannan ka samu, eh, kuma wannan din zai ƙara sa mutane wanda ta saya ta ƙara dawowa, domin ban ba ta wahalan ta shiga kasuwa ta sayi.
Eh, kai kuma ka samu wani abu. Eh, haka wacce ta sayar kuma ta sake komawa.
sai Yawwa, to ka gani, to haka shi kasuwanci yana da babu, ba a son kyashi a ciki.
Ta saro. Haka ne.
Kana sai da atamfa, ina sai da atamfa, so in wata ta zo in ban da shi, zan iya ce mata ta zo wurin ki ta saya. Amma in a situation da ba irin wannan abin, sai ka ga ni ban ma ci gaba ba because kayana din suna nan aje, kai ma kayan ka din suna nan aje. Ka gane? To haka.
Eh, lallai wannan ma dabara ce.
Eh, to ai babu kyau ganin kyashi a kasuwanci ko kaɗan.
Wato in yau kika tura min kwastoma, gobe kuma ni zan tura miki.
Sosai.
Kenan ba faɗuwa.
Lokacin da nake business ɗin samosa, na yi shi sosai, sai na zo sai na tashi daga anguwan, sai na koma na anguwa. So dan tashi daga anguwan nan, mutane suna ta kira na. Da na fara yi, sai in zo in samu weekend in zo in yi, sai in aje shi da freezer na da komi. Sai na ga bai yiwuwa, domin kayana kullum a ko ba wutan, yanda zan kula da abuna, wanda na bar ma ba zai kula maka da shi haka ba.
Haka ne, haka ne.
So sai na zo sai na bari. Har yau mutane suna kira na, muna son snacks. Abin da nake yi, da ko wata yarinya da na sani kuma na ci nata yayi daɗi, sai in ce, "To gashi, ba na yi, amma kukurawa ne tana yi." Wasu za ka ga, "A'a, masu yi miki samosa muke so, ki haɗa mu da shi." Sai in ɗauka kuma sai in ba su, in ce, "Gashi, ga yanda muke yi da da shi, amma na san yanzu komai ya riga ya canja, amma ku yi ciniki da shi ku ga ya za su rinƙa yi muku."
Haka ne.
That's it.
To akwai wata sana'ar da, duk da dai lokaci yana ɗan hararen mu, akwai wata sana'ar da za ki iya ba wa mata? Muna ta maganan mata saboda musamman ma yau ce ranar mata ta duniya. Sannan kuma yawanci korafin da ake cewa an bar mata a baya, Waɗansu matan aure suna zaune a gidan aure ba sa komai da irin waɗannan abubuwa.
A baya. To, da kwai kam business ɗin da wata sa'i ma ba ma za ka sa kuɗi ba. Gashi.
Kamar me?
Gashi.
Oh, gashi.
Eh.
Eh, kitso kenan da sauran.
Kitso. Eh, lalle za ka iya yi. Kai ɗora gyalen nan, ɗora ɗan kwali, kamar yanzu yadda ake biki, a ce mutane suna neman wanda zai masu ɗora gyale. Kina zaune a gidanki, in dai a garin ake yi, za su zo su rinka ki ɗora musu. Make up ɗin nan, kina zaune a gidanki ma, wata za ta zo ta ce tana so. Kwanan nan da ko ta kanuwa ta za ta je biki, tana neman wani make up da za ta tafi da shi, aka ce mata 60,000.
To, kuma ta ɗauka.
Sai da na koma daga baya ina kallon ta, ce, "To ke, an gaya miki cewa garin da zaki je babu makeup ne?"
Oh, to.
Sai ta yi shiru. Na ce, "To, in kin je da kwai su, Ce kwanan nan dawo daga Katsina, na ce in kin je Katsina ki samu masu makeup sosai, da kwai yara da suke yi. In ba su iya yi ba, me hannunki ke yi? Za ki zauna ki ma kanki makeup ai, you understand? Har wata ta gani ta ce tana so. Wasu da kwai yanda za ki sana'an soɓo.
Haka ne.
Eh, za ki sana'an me ne zan ce, atamfofin nan da na ce. Za ki sana'an takalma. Yanzu lokacin sallah ne, kowane mahaifi da mahaifiya tana so ta ga yaranta sun fito fully dressed lokacin sallah.
Haka ne. Da jakunkuna.
Bi takalmi, hula, za ki iya tafin ɗan kunnaye, za ki iya yi a cikin gidanki. Ga kina da waya, ki posting. Me so iyakaci kawai ko ya turo a karɓa, ko kuma in kina da dispatch rider ki abun nan. In kuma kina da kuɗi, wannan aikin dispatch riders ɗin nan, masu babur ɗin nan, in kina da kuɗi za ki iya registering da mashin ɗaya, za ki iya fara ma within abokananki.
Sai ya riƙa zuwa yana kai
Eh, within abokananki ma su iya amfani da wannan dispatch rider ɗin, suna biyan ki kuɗi.
To amma akwai wata matsala da yawanci masu fara kasuwanci haka suke fuskanta na cewa a kuɗinsu na makalewa, musamman da kike magana cewa ka fara da na gida waɗanda ka sani suka san ka.
Ni wani lokaci in ina business, ni gaskiya ban ba da bashi.
Yawwa, to.
Eh, zan ce maka gaskiya kuɗi hannu. In kuma lalle lalle ka insisting, ka ga min specific day inda zaka tura kuɗi. That's it. Ka gane, in na ga yau kai mun wasa da hankali, to gobe ba zan baka ba.
Gobe ba za a bayar ba.
Eh, daman duk abin da za ka yi na gidan su ya kamata ka fahimtar da su ma ba bashi. Da kuma mutumin da zai sai kayanka, ya sai wajen kala 10, za ka bashi ko bai baka kuɗi ba, domin ka san in ya tashi a dunkule zai haɗo maka kuɗin ka ya baka, saboda aminci da kuke tare da shi.
Zai baka,
So irin waɗannan abubuwan babu ba za ka samu problem ba. Amma in aka ce maka ok, to yanzu sai da takalman da za ka yi lokacin sallah ne za ka sai da su, saboda me za ka ba da bashi?
Tunda kuɗin kake buƙata kai ma ka daɗa komawa ka.
Makeup, in zaki makeup ma mutum makeup, babu bashi.
Saboda ba cin abinci ba ne da za a ce ya zama dole,
Just ki biya ma kanki buƙata ne kika ce kina so, kuma dole nan kina da kuɗi. Zaki ɗora gele, ba bashi. Zaki yi ko soɓo irin na bikin nan, in a ce kai soɓin biki, in za ka kai masu ai kuɗin ka za su baka, ba wai sai bayan biki za su baka kuɗi ba, babu.
To ya za a yi mutanen mu su riƙa fahimtan cewa duk sadda ɗan kasuwa ya zo ya kafa sharaɗi ya ce ba bashi, a fahimce shi da kyau, saɓanin yadda wasu za su ce ai wane wance ta fara kaza amma ba ta da mutunci, tana kaza tana
A tafi din a haka. Ni ban ba da haƙuri. Bari in baka misali, da kwai wata mata da ta zo gidan bread ɗin. Za ta sai bread. Yawanci wanda muke, in za ku sai wholesale da containers ɗin kuke zuwa, sai a jera muku shi.
In za a sayi me?
Wholesale, irin wanda za ka saya ka sayar.
Oh, wholesale, Okay, to, oh.
Eh, amma in za ka sai ɗaiɗai ɗin nan, za a sa maka a leda, you understand?
To, eh.
Eh, sai ta zo za ta saya, sai na ce mata, sai aka ce ina inda za a saka mata, za ta sai wajen guda ko 20 ne ko 30 ne. Sai suka ce, ina zaune ina kallon su, sai ta ce ita ba ta da shi, saboda haka sai an bata.
Ku za ku bata abin sawa.
Eh, wajen saka. Ina ta jin su, sai na tambaye ta mene problem din, sai ta ce dan ta zo ta sai wannan bread din, ai taimakon mu take, kaza kaza kaza. Na batta ta gama surutan ta, ta ce kin gama? Na ce kin gama? Na ce eh. Na ce har sun karɓi kuɗin, sai ce ba ta kuɗin ta.
To, an fasa saidawa.
Na ce ba zan sayar ba. Ta ce me yasa? Na ce wallahi yau biredi na sai dai in zai ɓaci ya ɓaci, amma ba zan baki ba. Ta ce saboda me? Ta ce ke ba mace bace? Ta ce eh. Na ce kuma business kike yi, za ki je ki ba da bashi ne? Ta ce a'a. Na ce to ni dan na ce ki kawo kwantena ki saka, kika zo kina gaya mun cewa Taimako na ta ina ke taimako na?
Taimako na kike.
Na ce ki kalle ni, ₦20 ɗinki ba ta ƙara mun ko sisi.
Eh, in ma za ta ƙara dai ba da yawa ba. Tunda ba ita kaɗai ba.
Na ca ne mata ba za ta ƙara mun ba ma. Just in na losing inta ita kaɗai da zai dame ni ba.
Ba zai ta ba zai rage kasuwa ba.
Ka gane ko? Saboda ta gani mace ce. Inda a ce wani namiji ne a wurin, ba za ta yi mashi wannan maganan ba.
Haka kike gani?
Eh.
Yawanci fa mata sun fi son masu su yi rigima da maza.
Babu. Ai tana gani ni mace ce, saboda me za ta iya yi min ko me take so. Ka gane ko? Sai na ce mata ba zan sayar ba. Ta ce saboda, na ce mata ai, na ce ai wallahi na kwammace wannan biredin da kika saya ya lalace ko in je in ba da sadaka.
Ya lalace. To.
Na ce gobe in kin zo zaki san lallai cewa ba kuɗin ki ba ne ki taimaka ma business ina ba.
In ba ki zo ba, da kuma mutane dubun su da za su zo. Kuma mutane dubun in suka zo za su kawo wasu. Tunda na san irin business ɗin da nake yin da nake tafiyar da al'amurana.
Haka ne.
Shine fa ta fita. Da ta fitan, sai ta ga wata yarinya a waje.
Sai ta aiko ta.
Sai ta aiko wautan da ta yi da same leda ta
To ga can watakila kwastomomi na jiran ta ta dawo da biredi kuma ta zo bata samu ba.
Wannan ledan. Sai ta ce a'a, menene? Ta fara min inda inda. Ce ki je ki koma ki ce ma matan nan ba zan sai da biredin nan ba.
To ranar dai bata samu
Allah, ranar bata samu biredi ba. Eh, ba inda zaka je lokacin da aka
ƙara. Eh, amma ta ci gaba da zuwa kuma To yanzu ta gane
Ta zo mana. kuskuren. Saboda biredi mai zafi suke buƙata. Biredi ₦100 100 da wuya a kawo maka shi da zafin shi. Yawanci shigo an za a kawo maka shi sai ya huce, amma mu in ka zo wurin mu za ka samu biredi da zafin shi tiriri, ba ma za a rufe maka shi. Ka gane ko? To irin waɗannan abubuwan, kin zo kina son abu amma kuma ki ce a'a, ke idan kin zo kina taimaka mana kaza, ai bai kamata ba ai. Da kwai da za ka yi ma mutum magana. Ka gane? Duk simplicity ɗinka, da kwai ran da mutum zai ƙure ka. Da kwai kuma ran da komin mutum ya gaya maka magana sai kawai ka kalle shi. Da kwanda na ce ma, na ce inda kin sani da na fara gidan biredin nan, da in kika zo kullum sai kin jinjina mani. Na ce saboda ni mace ce, duk lokacin da na je kai biredi mutane da kwanda ya kira ni ma ya ce, "Hajiya, har yanzu kuna biredi?" Na ce muna yi. Ya ce suna mamaki, wai sun ba su yi tsammanin biredi, gidan biredin Zai ɗaure a haka ba.
zai ɗore.
Na ce me yasa? Suka ce saboda ni mace ce, yawanci gidan biredin nan, gidan bread maza aka sani da su da yin shi saboda aikin ƙarfi da mene. Na ce to ga dai shi na har yanzu muna yi.
To ta ina ya kamata a rage wa mutane irin wannan tunanin na cewa ita mace ba lallai ta riƙa, ko da yake ya kamata a ce saboda watakila halittar da Allah ya yi wa mace?
In ka je kudu da wuya za a yi maka irin wannan kallon.
Yau to.
Mu muna da wani irin mindset a arewa.
Wani irin tunani.
Wani irin tunani da gani suke kawai mace iyakaci kawai ta zauna gida. Yanzu ko zamani ya canja, ba wai zaman gidan ne ba a so ba fa. Zamani ya canja da babu wanda da in mai gidanki yana kawo maki 10,000, 10,000 nan ki cefa ne ki biya ma kanki buƙata. Yanzu wata rana zai dawo maki bai da shi, shi ma yana bukatan taimako. Inda bai bukatan taimako din, inda yake bukatan taimako ɗin nan, in kina da shi a za ki taimaka. Zai hana rabuwan aure, zai hana mutuwan aure, zai hana faɗa ma cikin aure. Kana da matarka tana da hidimanta, kana kai ma ka dawo kana da hidimanka. You understand? Ba mai da lokacin da zai zauna ya rinka faɗan cewa gishiri ya yawa cikin abinci. Zan gaya maka gaskiya. In babu wanda zai ke da lokacin zai ce yau ya shigo gida wuri a bai share bai, ya zo ya ta faɗa yana cak. Hidiman shi ya fi shi ƙarfi, hidimanta ta fi ta ƙarfi. Sai dai kawai dai a haɗu cikin aminci a ci gaba kawai, kowa Allah Allah yake safiya ya ci gaba ya kama hidiman shi. You understand? As far as abin da kike bai shiga haƙƙin zamantakewan ki na aure ba, to ya good to go.
To akwai wata bakuwa da muka tattauna da ita a cikin shirye-shiryen da muka yi na Afirka Gari Ya Waye na wannan tasha akan batun 'yancin mata da ake magana. Ta kawo wata magana inda ta ce farkon hawan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shi ya fara ba da mata a wasu kalamansa da ya je ya ce hatta matarsa ma aikinta iya kicin ne da cikin ɗaki. To ke ya kike kin kalli irin wannan? Kamar yanzu na ji kin kawo yadda tunanin mutane
Da na karanta, ka san shi yadda na fahimci shugaban kasa kamar mutum ne mai son wasa.
Oho, yawa, ba dai da gaske yake ba.
Eh, because yaran shi ba sun je sun yi karatu ba, kuma kowace aiki take. Ka gane? Babu wanda ta zauna cikin gidanta.
Oho, to haka ne. Kuma shi ya ba su dama su
Matar shi ai lokacin kafin su hau shugaban ba tana business ɗinta ba. Ba daman ba ne ba. Ya danganta da yanayin yadda aka tambaye shi ne. Ko I believe lokacin da ya magana ma ai daga ƙarshe ya yi dariya ai.
Eh, a sosai.
Ya yi, you understand, mutum ne mai raha zan ce ne ko meye ne, da in maganan da zai maka Eh, zai gaya maka magana, amma cikin wasa sai ka koma gida za ka ji.
To wannan dai bai shafi tunanin da muke magana na mutanenmu da ke ganin cewa ita mace ba abin da ya kamata ta yi sai dai ta zauna daga gidan iyayenta sai gidan miji.
Ka san ko In as far as mace, kaga ita mace ba abin da take buƙata a rayuwanta ko da ta yi aure, wannan peaceful environment ɗin, inda za ta zauna ba tsangwama, ba faɗa, yaranta cikin walwala, su ci su sha, hankalinsu kwance. Yau yan uwanta in tana buƙata, suna buƙata, tana da shi da za ta ba su. You understand? Ba sai ta rinka zuwa wajen miji ba ni ba ni ba. Wata sa'a yawan ba ni ba ni din shi ke kawo matsala ai.
Haka ne. Haka ne.
Ka gane ko?
Eh.
Amma in tana da shi, tana da shi, ba abin da zai sa yau a ce wai kuɗin mijinta ta rinka hange nawa gare shi, nawa zai bata.
To amma wannan bani banin da ake ta magana, Hajiya, idan miji yana da hali ko ba shikenan zani tatar da miji, amma in ana bani banin nan kamar talaka, gidan talaka kawai ake.
Ko yana da shi.
Ko yana da shi ɗin.
Ko yana da shi, ana bani bani yana yawa. To kai ne kai mashi zaune turis, zai fita, kawo kuɗin kaza, kawo kuɗin kaza, kai ko hatta kuɗin ashana baki da shi sai kin ce kawo. Yau kin tambaya, gobe kin tambaya, jibi kin tambaya, gata dole a ce babu, ko da kuɗin a ce babu.
Ko da da kuɗi.
Eh, balle ku dama
Maza ko?
da ko wani abu da kuke irin har so kuke ku ji an tambaye kuɗin nan ku ji.
To masha Allah.
To ka gani? So da haka
To Hajiya, kafin wannan tashar taki ta yi nisa.
eh.
To dama shirin ma lokacin da aka dai barwa shirin yayi. Eh, ina ganin za mu dasa aya a nan, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu za ki zo sai mu ji inda mazan suke samun matsala, suke haifar da matsala.
To. A'a, kaka sa a fara caccaka na a ce to zan ɗebo maza, a'a babu, ku yi haƙuri.
To masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan lokaci da kika ba mu, wato zuwanki a karo na biyu cikin wannan zaure namu.
Ni ke da godiya.
To madalla. To jama'a, da fatan kun bibiyi wannan tattaunawa kuma kun ga yadda tattaunawa ta kankama tare da Hajiya Farida Abubakar, wato 'yar kasuwa wacce ta shahara ko ta yi fice akan abin da ya shafi kasuwanci dai daban-daban, amma yanzu ta fi shahara akan abin da ya shafi biredi a nan babban birnin tarayya Abuja. Sannan kuma wato a madadin ni Umar Muhammad Gombe da na shirya na gabatar da ita bakuwar da kuma wato wannan hukumar gudanarwa ta wannan kafa, wato Kaftan TV Hausa, muke cewa mu kasance lafiya.